Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, daga zauren watsa labarai, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta kwana a yau. Muna farin cikin sake kasancewa tare da ku a yau. Labarin namu zai karkata, ko in ce za mu buɗe shi da ƙasar Niger, inda za ku ji cewa daga can ƙasar ta Niger, cikin shekaru 2 na zuwan Janar Abdulrahman Tiani kan karagar mulki, sau uku kenan da ake naɗa ministan albarkatun man fetur, lamarin da ya sa jama'a ke zargin cewa akwai cin hanci da kuma karɓar rashawa a wannan ɓangaren ɗin, kamar yadda masu fafutuka suka tabbatar da adalci da kuma rashin adalci, wanda ya bayyana wasu daga cikin dalilan da ke haddasa sauyin shugabanci da kuma a ma'aikatar ta man fetur ta ƙasar Nijar tun bayan da sojoji suka ƙarfe iko a ƙasar. Sai kuma daga can ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa akalla ƙananan yara guda 71 ne rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna suka ceto daga wani yunkuri da wasu ɓata gari suka yi na safarar su zuwa yankunan kudancin ƙasar domin aikatau. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da cewa ta yi nasarar daƙile wannan yunkuri ne a yankin kasuwar Magani da ke Kaduna, inda cikin wata sanarwa da aka fitar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, CSP Benjamin Hundeyin, ya fitar a jiya Laraba, ya ce tun farkon rundunar ta samu bayanan sirri tun a ranar 5 ga wannan wata game da yunkurin safarar yaran. A cewar rundunar 'yan sandan, tun bayan samun bayanan sirri sun ankarar da jami'ansu domin su zauna cikin shirin ko ta kwana da nufin daƙile wannan yunkurin na safarar ƙananan yaran da ake ci gaba da samu a sassa daban-daban na ƙasar ta tarayyar Najeriya. Sai kuma jami'an hukumar shige da fice da hana fasa ƙauri ta Amurka, ICE, inda suka tsare Ken Ofori-Atta, tsohon ministan kuɗi na ƙasar Ghana. A cewar lauyoyinsa, sun ce wannan kamu yana da alaƙa da yanayin zaman da ake yi da Amurka a yanzu. A cikin wata sanarwa da suka fitar a ranar Laraba da daddare, sun bayyana cewa tawagar lauyoyinsa a Amurka na tuntuɓar hukumar ICE kuma suna tsammanin za a warware wannan matsalar cikin sauri. Mr. Ofori-Atta yana da takardar neman gyaran matsayin zamansa wanda ke baiwa mutumin izinin zama a ƙasar Amurka bisa doka da kuma lokaci. Sai kuma daga can ƙasar Burkina Faso, labarin da ya zo mana a yau shine na gwamnatin ƙasar, inda ta zargi tsohon shugaban ƙasar Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba da kitsa yunkurin kifar da gwamnatin mulkin na shugaba Ibrahim Traore, wanda bai yi nasara ba. Ministan tsaron ƙasar Muhammadu Sana ranar Talata da daddare ya sanar a gidan talabijin na ƙasar RTB cewa an daƙile yunkurin juyin mulkin wanda aka kitsa ranar Asabar da ta gabata, inda ya ce ya gode wa jama'ar leƙen asiri bisa ƙwarewarsu. Ya ƙara da cewa an shirya kashe manyan jami'an gwamnati na soji da farar hula tare da kashe Kyaftin Ibrahim Traore ta hanyar harbe shi daga kurkusa da kuma sanya bama-bamai a gidansa. To amma kuma wannan lamarin bai samu nasara ba, kamar yadda ya bayyana. Daga can ƙasar Afirka, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka kuwa, tsohon dan adawa Anicet George Dologuele ya yi zargin cewa an tafka magudi a zaɓen da sakamakonsa ya nuna shugaba Faustin Archange Touadera ya yi nasara a karo na uku. Mai shekaru 68 a duniya, shugaba Faustin Archange Touadera, wanda daman aka yi hasashen zai iya lashe zaɓen, ya yi nasarar tazarce sama da kaso 76 cikin 100 na kuri'un da al'umman ƙasar suka kada a ranar 28 ga watan Disambar bara. A sakamakon farko da hukumar zaɓen an ta bayyana, sakamakon ya nuna cewa jagoran adawan Anicet George Dologuele da jam'iyyarsa ne suka zo a matsayin na biyu da kaso 15 cikin 100. Wannan ya sanya Dologuele zargin hukumar ta an da ta tafka magudi a yayin da yake jawabi ga manema labarai a Bangui, babban birnin ƙasar ta Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Sashen yada labarai na ma'aikatar shari'an ƙasar Iran kuwa a nasa ɓangaren ya sanar da rataye wani mutumi mai suna Ali Ardestani bisa zargin yi wa hukumar leƙen asirin Isra'ila aiki. An yanke hukuncin ne a ranar Laraba. A cewar Mizan, Ardestani ya kasance babban jigo na Mossad cikin Iran, inda ya tattara tare da mutane muhimman bayanai game da ƙasar zuwa ƙasar ta Isra'ila. Rahoton ya ce yana ɗaukar hotuna da kuma bidiyo na wasu wurare na musamman tare da tattara bayanai kan wasu batutuwa masu matuƙar muhimmanci, sannan ya miƙa su ga Isra'ila domin musayar kuɗin intanet ta crypto da nufin samun bizar Birtaniya da kuma ladan kuɗi da dala miliyan 1. Ma'aikatar shari'a ta fitar da hotonsa bata fitar da hotonsa ba, kuma bata bayyana lokacin da aka kamo shi da tsawon zaman da ya yi a tsare ko kuma wurin da aka aiwatar da hukuncin ba. Wannan shine karo na biyu da Iran ke aiwatar da hukuncin kisa kan irin wannan zargin cikin 'yan watannin baya, bayan rataye Akil Kashfir a ranar 19 ga watan Disamba bisa zargin yi wa Isra'ila leƙen asiri da kuma ɗaukar hoton wasu wuraren tsaro na ƙasar ta Iran.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu a wata takarda da ake ba da umarnin janyewar ƙasar daga wasu hukumomi na duniya har guda 66. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana cewa daga cikin hukumomin da abin ya shafa akwai 31 na Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda ta ce ayyukansu ba sa tafiya da muradun Amurka. Sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cikin jerin sun haɗa da masu kula da shirye-shiryen lafiyar iyalai da lafiyar mata da kuma yara, da wanzar da zaman lafiya da kuma yaƙi da cin zarafin mata a lokutan rikice-rikice. Wasu daga cikinsu kuma na aiki ne kan batutuwan sauyin yanayi da ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma tabbatar da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Hukumomin Amurka har ila yau sun ce sun ƙwace jirgin dakon man fetur da ke ɗauke da tutar Rasha a arewacin tekun na Atlantika. Jirgin, wanda a baya ke dakon ɗanyen man fetur zuwa Venezuela, na tsakanin Iceland da kuma Birtaniya. Rasha ta aika da jirgin yaƙi ne ƙarƙashin teku da wasu kayayyakin sojin ruwa rakiyar ruwa jirgin ruwan. Masu gadin tekun na Amurka sun yi ƙoƙarin kama shi a baya-baya da ya keta wani shingen da aka sanya wa jiragen da aka sa wa takunkumi a gaɓar Venezuela. Tuni da jirgin dakon man ya sauya sunansa tare da sauya tutarsa zuwa na ƙasar Rasha. Sai kuma ministan harkokin wajen China, wanda yanzu haka yake ziyara a ƙasashen Afirka, yayin da ya fara daga ƙasar Habasha, kuma cikin ziyarar har da ƙananan ƙasashe dugu domin ƙarfafa musu matakan kasuwanci tsakanin China da kuma nahiyar, a lokacin da ƙasashen duniya da dama ke tururuwa da wasu ƙasashen nahiyar da Afirka ta nufi kulla alaƙar kasuwanci da kuma zuba jari tare da su. Sai kuma a ɓangaren labarun wasanmu na wannan lokacin, 'yan wasan Super Eagles sun yi barazanar cewa ba za su je Marrakesh ba domin buga wasansu na gaba da ƙasar Algeria a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar ta Afirka, wato AFCON, sai dai idan har hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta biya dukkanin kuɗaɗen allowance allowance ɗin da suka yi nasara. A cewar majiyar 'yan wasan tare da jami'ai, ana ci gaba da jiran biyan su allowance ɗin daga gasar. Bayanai sun nuna cewa har yanzu ba a cimma daidaito akan wannan lamarin allowance ɗin ba na wasanni guda huɗu da suka kara da Tanzania, Tunisia, Uganda da kuma ƙasar Mozambique. Yayin da ƙungiyar ke ci gaba da jajircewa a gasar, sun bayyana ƙarara cewa ba za su yi atisaye ko kuma su je Marrakesh a wasa na gaba ba, sai dai idan an warware batun kuɗaɗen da aka biya, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar. Idan za a tuna dai, a watan Nuwamba ƙungiyar ta yi irin wannan barazanar da kauracewa wasannin gurbin shiga gasar ta nahiyar Afirka wanda yanzu haka yake gudana a ƙasar ta Morocco. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku tara kuma gobe idan Allah ya so ya yarda domin saurara inda duniya take ciki, ko in ce halin da duniya take ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu a dukkanin shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV, sai kuma kan website ɗinmu inda za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya a bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.